إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, bayan Allah, huɗubar mu ta yau tana magana akan abin da ya shahi sihiri da kuma kula da tarbiyya ta ‘ya'ya. Hakika yana daga cikin manya-manyan abubuwan da aka jarabci al'umma tsawon lokaci da har ma yanzu, abin da ya shahi musiba ta sihiri, wanda shi sihiri yana lalata aƙida. Duk wanda ke yin sihiri baya tare da Allah, ya rabu da Allah. Don shi na ma kuke jin mafi yawan waɗanda ke sanya mutane a cikin sihiri suna cewa idan aka shiga ba a fita. Yana kuma haddasa rarrabawa tsakanin mata da miji. Da yawa kake ganin an yi aure na soyayya sai su dawo suna ƙin juna, wanda musabbabin haka sihiri ne. Yana rarraba al'umma, ya sanya waɗannan 'yan uwa suna ƙiyayya da waɗannan 'yan uwa, kuma yana rosa alaƙa, ya sanya masoya juna kaga sun koma suna ƙiyayya da juna. Yana rarrabewa tsakanin masoya. Ya ku bayin Allah, jahilai suna ɗaukar cewa sihiri magani ne, musamman wannan lokacin da duniya ta Turawa ta ruɗi samari da abin da ya shafi son duniya, sai zamana a yi amfani da wannan dama a sanya ka a cikin wani, wato wani club na cultism, club na sihiri. Ƙilan a lokaci ɗaya baka sani ba, alhali club ne na sihiri, na rabuwa da Allah. Shi kuma matashi idan ya ga za a samu naira, za a yi mishi shortcut ga abin da ya zamana cewa sai ya wahala kafin ya yi gida, sai ya wahala kafin ya yi aure, sai ya wahala kafin ya samu mota, sai ya wahala kafin ya zama babba. Sai ga hanya mai sauƙi sai ya ɗauka. Da haka sai jahilai su ɗauki kamar nau'i ne na magani, alhali kuma wallahi rashin lahiya ce, kuma halaka mutum yake yi, kuma shirka ne da Allah, kuma kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ga ayan nan wadda tana ɗaya daga cikin ayoyi masu tsawo a cikin Alƙur'ani. Idan ka ɗebe aya ta abin da ta shafi bashi, to wannan aya ita ma tana daga cikin ayoyi waɗanda ke da tsawo, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Wattaba'u ma tatlu shayatin", sun bi abin da shaiɗannu ke karantawa, ala mulki Sulaiman, akan mulki na Annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce: "Wa ma kafara Sulaiman." Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakinna shayatina kafaru, sai dai shaiɗannu ne na kafirta, domin yu'allimuna nasa sihir, su ne ke karantar da mutane yadda ake yin sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abin da aka saukar ga mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta. Malamai na tafsiri suna da fassassari da bambancin ra'ayi game da wannan wurin. Ba tafsiri muke yi ba, huɗuba muke yi. Amma dai aya tana son ta nuna muna cewa Annabi Suleiman ɗaukakar da ya samu, Annabi Suleiman girman da ya samu, Annabi Suleiman horewar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na aljannu suna biyan umarninsa, Mutane suna biyar umarninsa, ‘yan adam suna biyar umarninsa, iska yana biyar umarninsa, ƙwari da dabbobi da kowa na biyar umarnin Annabi Suleiman. Shine sai shaidannun aljannu suka kama cusawa, ai sihiri Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya yi, shi na ya samu wannan ɗaukaka. To shine wannan ayar ta nuna muna wa ma kafara Suleiman. An ce babu aya wadda ta kafirta mai sihiri so biyar a cikinta sai wannan ayar. Don haka masihirci kafiri ne original, don shi ɗaya aka kafirta a cikin aya guda so biyar. Allah ce wa ma kafara Sulaiman, ai wa ma sahara Sulaiman. Annabi Sulaiman ba sihiri yayi ba, don haka ba kafiri bane. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne na kafirta. Yu'allimuna nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abinda aka saukar ga mala'iku guda biyu a Haruta da Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba su sanar da wani daga cikin mutane, hatta ya kula, sai sun ce inna ma nahnu fitnatun, mu fitina muke gare ka, fala takfur, kada ka kuskura ka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna sanar da abinda ke cutata musu baya amfaninsu. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, amma ba su iya cutatar da kowa da shi sai da izini na Allah. Ko sun yi sihirin, to sai fa da izini na Allah subhanahu wa ta'ala wannan sihirin ke yin tasiri. Muhallin shahida al'ummar musulmi ga duka wannan, an samu wasu matasa a wannan jiha mai albarka wadda suke sun su kawo muna wani bala'i. Allah shi muna kariya kuma shi muna maganinsu, waɗanda ake ce ma sai malam, ba sai malam suke sawa ba, sai malam. Matasa ne waɗanda suka ɗauko mummunan aƙida ta sihiri, suka yi ƙoƙarin dasawa ga samari domin shortcut ce ta samun kuɗi. Suna da alamomi, alamomin suna sa doguwar jalabiya da horar hula, kaga alama ce ta musulunci ko? Sa'annan suna yawan samun tane da jan mashin. To su abinda aƙidarsu ko kuma abinda sihirinsu ya ƙumsa shine idan fa suka ɗan kiɗe ka ko suka goya ka da mashin, ka ɗan kisginu, jini ya fita, to shikenan taka ta ƙare. An kai ka ga aljani ya shanye jininka, an gama da kai, ko yaya jinin ya zuba. To kun ga irin wannan matsala a irin daula ta Usmaniyya, markazu sunna wa markazul Qur'an, a tarar da an samu irin wannan mummunan aƙida wadda Shehu Usmanu shi ma a lokacin da ya bayyana yana daga cikin aikin da ya yi na ganin cewa shirka bata wanzu ba a wannan ƙasa, kuma ya faɗa a littattafansa daban-daban cewa idan ka ɗauki littafi guda Bayanul Bidi'i, kitabu Bayanul Bidi'i Shaytaniya, za ka ga ya faɗi bidi'o'in da ake yi ƙasa Hausa a wancan lokacin sai da Shehu Usmanu ya bayyana. Ca daga ciki akwai sihirce-sihirce, mutum yana sihiri wa ya ataqidu an Allah ilaha illallah wa anna Muhammadun Rasulullah, yana ƙudurta cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma yana sihiri, yana camfi, yana kaza, yana kaza. Shehu Usmanu ya ce wannan la ilaha illallah ɗin nan ba ta amfana masa komai a gaban Allah. Kahiri ne, mushriki ne original. Kada ka tahi inda boka, ka dogara ga Allah. Shin wai Allah baya iyawa ne sai wani aljani ko wani mahaluki?
Muna ganin yadda mutane ka ƙasƙantar da kai gaban wani ƙasƙantacce, ba kowa ba, bai da daraja, don su samu duniya. Ko su ƙasƙantar da kansu su tahi, wasu su fita a tsirara. Sihirce-sihircen da ake yi ƙasan nan ya yi yawa. Dole bala'i ya sauka a Najeriya. Wasu har tsirara suke tafiya a dazuzzuka domin su samu duniya. Wasu yankan jarirai suke yi don su samu duniya. Wasu cire idanun yara suke yi don su samu duniya. Duka ana yin su a wannan ƙasar. To ga wata kuma ta hito. Kuma abinda a problem ɗin irin waɗannan yaran, abinda aka nuna, idan ka kai su wurin hukuma ba ka dawowa, ƙila ma kafin ka dawo gida ka tarar da su sun dawo. Shi idan aka samu haka, akwai hannun wasu cikin hukuma ko babu? Dole akwai. Janar Sani Abacha yana cewa da dukkan ga fitina ko wata matsala ta faru a ƙasa, ta wuce within 24 hours ba a yi solving ɗinta ba, to akwai wasu manya da ke da hannu a ciki. Daɗa ko opposition kowa, don ka san mu abin da an matsalar siyasar mu ta nan Najeriya, ba siyasa muke ta ci gaba ba, ba siyasa ta son mu ɗaukaka ba, mu gina ƙasarmu, mu gina addininmu, mu gina mutuncinmu. A'a, in wanga ya hau yana bisa, shi wanga da bai hau ba zagon ƙasa zai kama yi mishi sai ya ga baya gare sa. Kuma wannan zagon ƙasar da zai yi masa, ko da ya zama na cewa yana cutatar da al'umma, shi dai a ce wanga da a bisa bai iya ba. Shi ma wanda a bisa idan ya sauka, wancan ya hau, shi ma haka ne yake. Haka duk 'yan siyasa mu suke, wallahi duk haka suke. To ta yaya za mu samu ƙasa? Dole mu samu matsala cikin ƙasanmu, sai fa ka kama, na kama, ka kula da yaron gidan makwabcinka, shi ma makwabcinka ya kula da yaron gidanai, mun haɗu, mun ga matsala, mun tattara, mun tattara, mun yi solving ɗinta. Mutum guda bai iya maganin matsala. Insecurity ga da muke ciki, mutum guda bai iya maganinsa, sai duk mun haɗu. Cikinmu na ake samun waɗanda ke kaima waɗannan 'yan Boko Haram ɗin da abin da ya shahi kidnapping wa cikinmu talaka ka samu waɗanda ke kai musu labari. Ga a nan ta za a diran muku, don ana ba su wasu a samanin da'il, 'yan kuɗi 'yan kaɗan, ka sanya ƙasarka cikin bala'i. Yanzu haka nan wannan yara ne ake yi ta sawa, kuma abinda idan suka sa mutum cikin ɗaki, komi hasken ɗaki sai ya koma duhu. Idan ya koma duhu, sai a yi abin da aka yi, a ce to da sharaɗin in ka shiga ba ka hita, in ka hita muna kashe ka. To wannan kada ya ruɗi waɗanda suka ƙaddara ta kama su suka shiga, kada ya yaudare su, su hita su tuba ga Allah, su dawo ma Allah, su kama zikirra. Ga ƙul huwallahu ahad, ga ƙul a'udhu bi rabbil falaq, ga ƙul a'udhu bi rabbin nas, ga ayatul kursi, ga suratul baqara, ga ayoyi nan daban-daban, ga ita wannan aya ita ɗaya ka tsaya gare ta, wattaba'u ma tatlu shayatin. Ka gani komi ko ihiritun minal jinni mutum yake tare da shi, wallahi yana barin ka. Riƙe ɗaya, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wallahi duk wanda ya riƙa Alƙur'ani babu wani abu da yake jin tsoro.
Idan ka ga mutum ya riƙa Alƙur'ani, wani abu ya samai, ƙaddarar Allah ce. Idza kunta fi hammin wa gammin wa kurbatin fa aqra kitaballahi tanju min alhammi. Idan kana cikin damuwa, karanta Alƙur'ani. Don haka wannan ƙungiya tana nan a cikin Sakkwato, a nan cikin gari, kuma ta fara wanzuwa a wurare daban-daban. Wani limami yana ba mu labarin cewa akwai daga cikinsu waɗanda 'yan mata Fulani masu nono suke tarewa, sai su hidda rafa ta 100,000, sai su ce ga yana abin da ɗaya suke so su ɗan tsotsi nononta na gaba gare ta. Da an yi haka nan, an sha samun 'yan matan da suka yi ta mutuwa akan wannan matsalar. Ta ga rafa sabuwa tas, don nononta bai kai wannan kuɗin ba, sai ta yarda a bata, ko da taka koma gida babu lafiya. Kahin ka ce kwabo ta ce ga garin kunan. Wannan abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya a wannan jiha. Don haka wannan saƙo ne wanda ya zan wajibi a isan ma al'umma, ka san da wa da wa 'ya'yanka ke yawo, ka san yaranka ko da matasa ne da wa da wa suke abuta, kada su faɗa cikin wannan bala'i. Sa'an nan a taimaka ma juna wajen wayar da kai lungu da saƙo game da wannan. Yanzu haka ni a garinmu wannan matsalar ta faru. A garin Bodinga akwai waɗannan mutane, kuma sun fara tasarrufi a garuruwa daban-daban cikin ƙananan hukumomi. Sa'an nan sun hi son ƙauyuka inda ba a waye ba domin su kai wannan afken. Allah shi muna maganinsu. Allah, duk wanda ya ɗaure musu gindi, Allah ka yi muna maganinsa, ka yi muna maganinsu. Allah, duk wata matsala wadda ke tunkara mu a wannan ƙasa, Allah, wannan ƙasa tana fama da matsaloli, Allah ka kawo mata magani. Allah ka kawo muna magani baki ɗaya. Allah ka sauƙaƙa muna. Allah ka sauƙaƙa muna. Allah ka kawo muna sauƙi. Sa'an nan akwai sanarwa da aka ce in isar, ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta nuna akwai daga cikin masallatai wanda kwanaki an yi sanarwa a kai, wanda har yanzu ana neman taimako domin wato tumfaye wannan gini ɗin na wannan masallaci ɗin. Kwanaki an aza mana kuɗi, mu abin ga yanzu kuma an sake aza muna. To yau an aza muna kuɗi, liman dai ba kuɗi gare ba, ladan haka nan. Wajen masallata da ke nan za mu kawo wannan ƙoƙon bara ɗinmu, mu sanar da su cewa ga abin da aka umarce mu. Don haka duk wani wanda ke wa Allah, wanda ke neman wato samun aljanna, ya taimaka. Masallaci ne an yi gab da a kammala shi, ina ji a Runjin Sambo wannan masallaci ɗin yake. To shine suka koma aza muna wannan nauyi na mu isar da wannan saƙo ga 'yan uwa musulmi da su taimaka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifuhu ad'afan kathira. Haka Allah ya ce, wa ke ba Allah rance, rance kaɗan, sai shi ko Allah maɗaukin sarki ya lullunka masa. Allah maɗaukin sarki ya yi muna muwafaƙa. Allah shi tsare mu, shi tsare muna imanin mu. Wannan lokaci da muke ciki na ana kawo ma musulunci attack ta kowane lungu da kowane saƙo da kowace manuha, Allah ka yi muna magani, kuma Allah ka lurar da shugabanninmu. Kuma tsakani da Allah, gwamnatin jiha ta tashi a gaya a faɗi gaskiya, ta tashi game da wannan al'amari, ta kirayi malamai, ta nuna ita da gaske take akan magance wannan matsala, amma a wayar da ma al'umma musulmi kansu game da waɗannan mutanen. Don haka Allah shi muna maganinsu, Allah shi muna maganinsu, Allah shi kare mu, shi kare muna imanin mu, shi tsare muna zuriyar mu, shi tsare muna ƙasar mu, shi tsare muna jihar mu, shi tsare muna lungu da saƙo na wannan ƙasa tamu. Allah shi sanya mu aljanna baki ɗaya, ba don halayen mu ba, don rahamarka. Allah ka lilwanta muna arzuka mu, kai muna maharaji na alkhairi. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Faqumu ila salatikum yarhamukumur rahman.
إن الحمد لله
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. عباد الله، فإن من أعظم ما ابتليت به الأمم قديما وحديثا آفة السحر التي تفسد العقائد وتفرق بين الأزواج وتدمر المجتمعات وتهدم العلاقات. وبينما يظنها الجهال علاجا هي في الحقيقة مرض ودمار وشرك وكفر بالله عز وجل. السحر عباد الله أمر شنيع وقبيح، وقد أثبت ذلك الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز. ولقد حذر الله تعالى من السحر في مواضع كثيرة في القرآن الكريم. قال الله سبحانه وتعالى: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في آية أخرى عن السحر: إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. عباد الله، وهذه الآيات تدل على أن السحر كفر بالله، وأن الساحر خاسر لا يفلح أبدا. السحر عباد الله قد حذر عنه الرسول صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة تزيد التحذير وضوحا. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. قيل: وما هن يا رسول الله؟ قال: الشرك بالله والسحر. متفق عليه. وفي الحديث المشهور: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد والحاكم.
وهذا يدل على تحريم الذهاب للسحرة، وأن تصديقهم كفر بالله. عباد الله، ذكر العلماء أن السحر نوعان رئيسيان: سحر حقيقي يكون بالاستعانة بالشياطين ويؤثر في القلوب والأبدان، وقد يمرض به الإنسان ويفرق به بين المرء وزوجه. والثاني عباد الله هو سحر تخيلي شعبذة لا حقيقة له، لكنه يخدع البصر ويوهم النظر ويوهم الناظر، وكلاهما محرم وكبيرة من الكبائر. عباد الله، فإن للسحر عيوب ومفاسد: إفساد العقيدة، لأنه مبني على التقرب للشياطين والبعد عن الله سبحانه وتعالى، وإثارة العداوة والبغضاء بين الأسر والمجتمعات، فيسبب هذا السحر البغض والشحناء بين المجتمعات. عباد الله، من عيوب السحر ضياع الأموال، لأن من يتعاطى السحر فإنه يبذل مالا كثيرا عند السحرة والمشعوذين. ومن ضمن عيوب السحر عباد الله الاعتماد على غير الله وترك التوكل عليه. وتعرفون أن من ضمن حقيقة التوحيد التوكل إلى الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى قال: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وكل من توكل على الله فهو حاسبه وهو يكفيه. أما الذي اعتمد على غير الله فإنه سيندم مهما طال الزمن. عباد الله، ومن ضمن عيوب السحر تعليق الناس بالدجل والخرافات، وهذا أمر ينبغي التحذير عنه. ومن ضمن أقوال العلماء عن البعد في السحر قول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى عندما يقول: السحر من جنس الشرك، السحر من جنس الشرك، وهو من أعمال الشياطين. وقال عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى: السحر من أخطر الجرائم، وهو كفر بالله عز وجل إذا كان بما يقتضي الشرك. عباد الله، أجمع أهل العلم قاطبة على أن تعلم السحر وتعليمه وممارسته حرام، وأن الساحر إذا كان سحره شركا فهو كافر. وقد كان الصحابة يقتلون السحرة في زمنهم. عباد الله، كيف ينبغي لنا أن نحمي أنفسنا من السحر؟ مما ينبغي لنا أن نتبعه لكي نحمي أنفسنا من السحر عباد الله، أولا التمسك بالتوحيد، لأن من تمسك بالتوحيد فإنه لا يخاف في الله أمر يشوش عليه أو يخوفه، فإنه يتوكل على الله سبحانه وتعالى. فلذلك كل ما كنا نواجهه اليوم من الخطر فإن سببه عدم التمسك بالتوحيد الصحيح الثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن ضمن هذه الأشياء ثانيا المحافظة على الأذكار، الأذكار الواردة في كتاب الله والأذكار الواردة في السنة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكل من ألح والتزم بالأذكار الثابتة عن الأذكار الواردة في الكتاب والأذكار الثابتة في السنة، فإنه لا يشوشه شيء من السحر ولا يضره شيء من السحر عباد الله. ومن ضمن ما نحمي أنفسنا من السحر قراءة سورة البقرة في البيوت، لأن الشياطين يهربون عن البيوت التي يقرأ فيها سورة البقرة، ألا وهي ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون إلى آخرها. فهذه السورة الكريمة يحتاج للمسلم أن يلح لقراءتها في بيته لكي يحمي نفسه وعياله وذريته عن الشياطين. عباد الله، رابعا هو الرقية الشرعية بالقرآن والأدعية الواردة لمن حصل له هذا النوع من السحر، فقد ثبت في أحاديث صحيحة الرقية الشرعية التي ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. خامسا البعد التام عن السحرة والكهان. عباد الله، السحر شر مستطير يفسد الدين والدنيا ويفرق بين الناس، وهو باب من أبواب جهنم فاحذروه وحذروا منه. عباد الله، إن من تمام التحذير من السحر بيان العلاج الشرعي الذي أجمعت عليه الأمة، وهو الرقية الشرعية من القرآن، الفاتحة الكتاب وآية الكرسي وآخر آيتين من سورة البقرة والمعوذتان، وكذلك آيات السحر في سورة يونس وطه، وكذلك الإكثار من الدعاء، الإكثار من الدعاء والإلحاح عليها، مثل قول النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. ثالثا عباد الله، هو الاستعانة بأهل الرقية الثقات، لا بالمدعين ولا بالدجاليين. رابعا الثقة التامة بالله. قال الله سبحانه وتعالى: ويبطل الله السحر. والله سبحانه وتعالى يقول: ولا يفلح الساحر حيث أتى. عباد الله، السحر يهلك القلوب كما يهلك الأبدان. السحر يهلك القلوب كما يهلك الأبدان، ويذهب الدين كما يذهب العقل، وهو طريق إلى جهنم. فاتقوا الله وتمسكوا بدينكم، وحافظوا على توحيدكم، وربوا نساءكم وأولادكم على العقيدة الصحيحة، وابدأوا بأنفسكم، ثم صلوا وسلموا على خير البرية. وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أبطل سحر السحرة واكفنا شرهم. اللهم احفظ بلاد المسلمين من الفتن والسحر والشعوذة وكل ما ظهر من الفتن وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.